Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwan Nijar da 'yan Najeriya, ina muku fatan alheri da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ambasadan zaman lafiya, ina ma fatan alheri. Haka ne Malam Hassan, ina muku fatan alheri. Ambasadan zaman lafiya, ka huto ka ba Fati Nijar shawara ce ta nemi gafara da waɗanda da 'yan Nijar da ke cewa ta yi musu laifi. Ko da ban zaton kamar cikin shawarar ka gayi waɗanda ke cewa ta yi musu laifi. Haka ne Malam Hassan, ka huto ka ce a gafarta ma Fati Nijar biskan laifukan da ta yi ma 'yan Nijar, ta hito ta nemi yafiya. To gaskiya yau shine karo na na farko da zan magana akan Fati Nijar. Ba dan komi ba sai dan darajar ku ku biyun ga. Ina ganin girman ku, ina darjanta ku har gaban Allah, Allah ya sani. Fati Nijar, kin fito kin ce an ce kamar kina neman gafara ga waɗanda suka ce kin yi musu laifi, kenan ba ki musu laifi ba. Kenan ba ki musu laifi ba. Ki diba iyakacin hoton ganin sa, ke kin sani, ni na sani, masu kallo sun sani da wanga hoto kamar ba komi ne ba cikin hotunan waɗanda suka je iskadiri. Amma dibi mutanen ga. Yanzu kamar mutanen ga ne kike ce ma, me aka ce, ba wasu mutanen kirki ne ba, ɓata gari ne, 'yan zaman banza. Diba su, kallon su, akwai warin ma'aihanki ciki. Akwai waɗanda kamar warinki ne amma sun hi ki kare mutuncinsu. Iyayen wasu ne, ƙannan wasu ne, yannan wasu ne, kakinnan wasu ne. Amma kin huto kin ce 'yan ɓata gari, 'yan ɓata gari, 'yan zaman banza. Wannan ba laifi ne ba, Fati Nijar. Ambasadan zaman lafiya da Malam Hassan, ku yi haƙuri. Kuma tambaya tana akan ku. Wanga ba laifi ba ne. Ku duba ku gani. Zan ƙara aza wasu hotuna bayan waɗanga. Kuma ma ku she ku binciki bidiyon waɗanda suka yi zama iskadiri. Duk waɗanda suka yi zuwa iskadiri kuna gani. Na yi imani akwai warin kakan Fati Nijar. Akwai wanda ya tsohe kakan Fati Nijar cikin wurin nan. Akwai wanda ba kakanta ba. Akwai dattijawan da sun je nan ba kama iya misalanta su. Kuma duka mutanen kirki ne, mutanen ƙwarai ne. Bayan malamai, ta gani ko mata malamai ɗaya da suka je sun kai wa'azi nan, suka ga abun da suke so, ko da warinta ne sun hita kare mutuncinsu. Ita ba ta bakin ce musu mutanen banza, amma ta ce musu mutanen banza, 'yan ɓata gari, 'yan zaman banza. Yanzu wannan ba laifi ba ne. Ni Fati Nijar ban so haka gare ki ba. Ki fito ki ce gaskiya na yi muku laifi kuma na gane kuskure na. Amma da Allah ku yi gafara. Shi kin nemi gafara da Cani, wannan banza ne. Wannan banza ne tsakaninki ne da Cani kawai. Kuma nan ga gafarar da Hassan ya ce, Malam Hassan ya ce a gafarta miki, shi ma akwai mutane da za su gafarta miki. Dan Malam Hassan ana ganin ƙimar shi, da kuma wanda ya baki shawarar cewa ki wannan bidiyo, shi ma ana ganin ƙimar shi. Tana yiwa don sunan mutanen ga biyu wasu za su gafarta miki. Amma har yanzu baki cancanta a gafarta miki ba gaskiya. Ba dan komi ba, sai dan laihin ma baki karɓa da kin yi ba, kin ce suka ce kin yi musu. Kenan ke baki yarda da kin yi musu laihin ba. Baki yarda da kin yi musu laihin ba. Yanzu a taƙaita kamar a ce matasa zalla ne suka je. Cikin mata, a ce dai matasa zalla ne suka je. Ke ma kin zaɓa a ce da matasa kawai ne kike. Matasa nawa ne a warin yannanki? Kenan wannan na nuna baki darjanta yannanki. Ke ma baki darjanta kanki dan mi? Dan warinki, ki kalli warinki ki ce mai kawai ɗan zaman banza, me aka ce? Ba wani mutanen kirki ne ba, 'yan zaman banza, 'yan ɓata gari. Baki cancanta a gafarta miki ba har yanzu. Har yanzu akwai wasu ba su gafarta miki. Kuma gafarta ba sai an huto media a ce an gafarta miki, a'a. Uwayen mutane ne kika gaya ma haka nan, ubannan mutane ne kika gaya ma haka nan, yannan mutane ne kika gaya ma haka nan, ƙannan mutane ne kika gaya ma haka nan, ƴaƴansu ne kika gaya ma haka nan. Wasu kin sa su Kuka don suna ganin uwayensu, ke kamar kin zamna kin ce ba mutanen ƙwarai ne ba. Kin ce 'yan ɓata gari. Har yanzu baki cancanta da a gafarta miki, kuma duk wanda kin ka ɓata ma da rayuwa, wannan zai bibiye ki. Kuma ma in mutum ya yaye miki, bai kai sai ya huto shi ya yaye miki ba. Amma ki tabbata in dai za ki tsakani da Allah ne, ki nemi gawara tsakani da Allah, ba don duniya ta yau ba, don gobe lahirarki. Ki hito tsakaninki da Allah, ki nuna waɗannan kin yi musu laifi su gafarta miki. Amma in kin ce sun ce, kamar baki yarda da kin yi musu laifi ne ba. Duka 'yan Nijar, ina muku fatan alheri.